للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, 2 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442 bayan hijira Annabi alaihi salatu wasalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya. Idan ba manta ba, muna shafi na 195 a taku nuskar, sannan mun tsaya shafi darasi na 100 daidai, ko za mu tashi darasi na 101. A 13 na ce? A wanne na yi kuskure? A na ‘yan albashin na yi kuskure? To, 16 ga watan uku a shekara ta 2021, darasi na 101 za mu tashi. Za mu tashi kitab na 13, shine kitabu siyam. Mafi yawanci a inda muke karatuttuka, inda muka je gaba mun dakata, za mu biya abubuwan da ya shafi yake da matsala da azumi. To Allah ya taimake mu, shi kuma a wannan littafin sai ya zamto kitabu siyam za mu tashi. To shi za muke ganin shi za mu biya, wanda al'adar mu mafi yawanci za ku ga a Sha'aban yawanci tsakiyarsa muke dakatar da karatu, kuma sai a fara wato shirye-shiryen yadda za a tunkari Ramadan. To insha Allah ta'ala shi wannan babu muna so mu biya mu ga abin da zai sawwaka. Shi sa a karatun wataƙila za mu yi saldo, akwai wuraren da ba sai mun faɗaɗa da yawa ba, domin gaba ɗaya watan so muke muna so ya zamto abubuwan da za a karanta ya shafi azumin. Dalili na biyu shine mafiya yawanci zaka ga iyaye, musamman iyaye maza da mata, idan watan Rajab ya zo, wasu masu himma himma za ga har ɗinka kayan sallah an aji, an sai wake buhu guda an zuba a duro, an ba da kuɗin dankalin turawa shi ma yana hanya. Amma ita ibada ba a mata tanadi. Da wahala ka ji mutum ya ce, kamar yadda magabata suke yi, cewa wancan ba cewa ne laifi aka yi ba, ba laifi ba ne da an ce wai mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka, ko ba laifi ba ne, amma ya zamto dai ibadar ita ce gaba. Ya zamto yadda magabata suke yi, da an gama Ramadana sai sun yi wata 6 suna roƙon Allah, Allah ka karɓa wannan Ramadanan da muka yi. Wata 6 cir haka suke yi. Sannan aka shiga na bakwai har zuwa kan Ramadanan kansa, shi kuma za su yi ta tanadi na ya za su tunkari Ramadana na yin wata ibada, su yi ta roƙon Allah ya kai su Ramadana da rai da lafiya, ya ba su ikon bauta masa. Amma mu gaskiya za ka ga saɓanin haka ne. To shi sa muke so mu kauda wannan al'adar da aka saba da ita na cewa kawai shirin kayan sallah. Ba laifi ba ne ka yi shirin kayan sallah, amma ya zamto ibada ita ce gaba. Domin Allah Maɗaukakin sarki cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga Allah ba cewa yayi na halicce ba mu halicci mutum da aljan sai dan su zo su ci kosai da dankali ba. A'a, dan su yi bauta aka ce. Ina ƙara nanatawa, ba laifi ba ne in kayi tanadi, amma ya zamto ibada ita ce gaba. Yadda magabata suke, tashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. To sai ya ce kitabu siyam, littafi ne da zai magana akan azumi, ko as-sawmu ko as-siyam. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan ga hadisi Abdullahi dan Umar, kaga nan kutiba bi ma'ana furida, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke kafin ku, dan ku zamto masu takawa, masu ɗora abu inda ya dace kenan. Sannan kuma hadisi Ibn Umar shahararre da aka san shi cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce an gina musulunci akan abubuwa biyar. Ɗaya daga ciki shine wa saumi Ramadan, shine mahallu shahid, da azumtar wato Ramadana. To nan babi na farko sai malai ya ce babu fadli shahri Ramadan. Babi ne da zai magana akan falalar watan Ramadana. Dama shi Ramadana shine kadai ɗaya ɗayan watan da aka ce wato ana jingina masa shahar a jikinsa.
Kamar yadda Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Amma duk sauran watanni zaka faɗe su yadda suke kawai. Muharram ba sai ka ce shahru Muharram ba. Ai Safar, Rabi'in al-awwal, Rabi'in al-akhir, Jumada al-ula, Jumada al-akhir, Rajab, Sha'ban, sai ka ce shahru Ramadan. Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, shikenan. Saboda shi kai tsaye Allah madaukakin sarki wato ya ambace shi da wannan wato idafar. To shine malamai suka ce hadisi na farko an Abi Huraira, an karbo daga Aba Huraira kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza dakhala shahru ramadana futihat abwabus sama. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan watan Ramadana ya shigo sai a buɗe kofofin sama. Malamai suka ce ana magana akan kofofin aljanna, ai almuradu bi sama bi ma'ana aljannatu. Sai a buɗe ƙofofin, haka wani hadisin ma ya nuna ma ƙarara, sai a buɗe ƙofofin aljanna. To sai ya ce wa gulliqat abwabu jahannam, a kukkulle shine gulliqat, ba wa gulliqat ba, wa gulliqat bitashdid ala lam, cewa sai a kukkulle ƙofofin wuta, wato wutar jahannama. Wa sulsilati shayadin, sannan sai a sanya wa shaydanu sasari. Wata ruwaya wa suffidati shayadin, ko kaga hada duruk kenan, cewa sai a daddaure shedanu a musu mari. An gane ko? Wannan salasila wa aglalan wa sa'ira, ko kuma wannan da take cewa 70 dhira'an, can baya nake so in tuno. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an ko zira'an fasluku. Kaga wannan duk inda ka ji silsila ana magana ne akan sarƙa, sasari, mari. An gane ko? To saboda haka su shedanu za a yi musu, wato za a ɗaɗɗaure su. A nan ne waɗanda in mutum bai je gaban malami ba sai ƙaryata hadisa, ya ce to ya wata ta aljanu, ai za ku ga wasu suna yin aljanu da azumi ko? To kaga ka san dai annabi baya ƙarya, tunda ya faɗa haka ne. Yawwa, to shine maganar da aka ce ba cin karo. Ai abin da ake gaya ma mara data shayaɗin za mu ji nan gaba, kangararin shaidanu, domin shaidanu kala biyu ne. Yadda Allah ya halice mu dan mi bauta, su ma haka aka halice su. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasidun, faman aslama fa ulaika taharraw rashada, wa anna minnas salihuna wa minna duna zalik. Yadda a cikin musulmi yanzu idan azumi ya zo, a musulmin za a ga akwai 'yan duniyar da ba sa azumi, ba shine hizba suke zuwa su kamo su ba, ko ba haka ba? Kuma musulmi ne Hausa Fulani, ba wai musulunta suka yi ba. To su ma a cikin aljanu akwai waɗannan shaiɗanin. Yadda ake da shayaɗinul jinni haka ake da shayaɗinul insi, maradata shayaɗin ake magana. To saboda haka za a iya samun aljani wanda baya cikin marada kuma zaluncinsa ya motsa ya buge wani. Shine abin da ake magana, ba wani cin karo, ba zancen cewa ai kuma annabi ya ce kaza, mun yadda annabi ya faɗa, maganarsa tana nan, ba wani zancen. Saboda haka maradata shayaɗin aka ce kangararrun shaidanu arnan cikinsu za a kulle. Saboda haka musulmi kuwa kaga yadda muke da lafiyayyu da wanda suke aljihun baya a cikin musulmi, su ma haka aljanu suke. Haka Imamu Sha'abi ya taba haɗuwa da wani aljani ya tambaye shi, ya ce ya me sha'aninku dangane da addini? Yace yadda kuke komai, ya ce da ɗariƙu da ƙungiyoyi da kuke da su ma aljanu akwai, har 'yan shi'a akwai aljanu duka, ƙwarai kuwa, wallahi kuwa. Yace duka yadda kuke da su mu ma haka muke da su. Saboda haka duk yadda kake ji yanzu ana samun mutane kaza kaza kaza, har ta morawa yanzu za a samu a ciki, ƙwarai kuwa, masu ƙaryata hadisan ma gaba ɗaya. To saboda haka sai ya ce ai shine akwai aljanin da in ya gamsu da karatun ka, duk inda ka je karatu zai je ji Allah, duk inda kake karatu sai ya ji ya saurara. Kamar yadda mutane ma haka ne, wani in ya gamsu da karatunka duk inda kake yi zai je. To haka aljanu ma akwai wanda zuwa suke su saurara. Kaga dan kashi bulgummata, ai duk inda Malam Isa Waziri yake sai ya bi. To kamar haka, to su ma aljanu akwai wanda suke zuwa su dan kashi bulgummata. To wannan shine, kaga wannan hadisin kenan. Mu je gaba, hadisi na biyu a cikin babun, ko da yake kamar babunsa ya kare ma ko yau sai wani babun daban.
Kaga a wannan hadisin za mu koyi wato yadda za a mai ribaci watan Ramadana da ibada. Sannan an gaya mana falalar watan, domin ana buɗe ƙofofin aljanna a kukkulle na wuta, ba wani wata da ka taɓa ji an faɗa haka ban da shi. To saboda haka akwai wannan. Sannan kuma yawwa, hadisin yana nuna mana ƙarancin shedanu a wannan watan, ƙarancin shedanu. Ka duba yadda malamai suke bayani, ba ta akai babu ba, ƙarancin su, domin waɗanda suka fi kowa tsiya ake kamawa. Babi na biyu, babu wujubu saumi Ramadan li ru'yatil hilal. Babin da yake magana akan wajabcin yin azumi li ru'yatil hilal, lokacin da aka ga wata, jaririn wata kenan. Ina ji in ban manta ba, wata yana da sunaye wajen nawa? Akwai alhilal, akwai ashahar, sai me? Alkamar ko? To amma ka ji an ce alhilal, ana magana akan jaririn wata. Shi yasa an ka zo addu'ar ma, Allahumma ahillahu alaina kake cewa bil amni wal imani. Saboda haka jaririn wata shine kai banda wannan ma ai akwai albadir, lokacin da ya je tsakiya, lailatul badri ko daren 14, shi ma wannan sunansa ne. Da annajmu kuma tauraro ko yawwa, wan nujumu musakharatun. To sai ya ce wal fidru li ru'yatil hilal. Sannan ana sauke azumi ne a yi sallah karama lokacin da aka ga jaririn wata. Wa annahu idza gumma fi awwalihi, wato ku sani cewa idza gumma fi awwalihi, idan aka rufe muku shi a farkonsa ko kuma ya tawaya a farkonsa, aw akirihi ko ƙarshe, ukmilat iddatu shahri 30 yawman, to za a cika adadin kwanaki tsawon kwanaki 30. Shine kamar yadda wato, ko kuma idan aka sha makance muku shi, haka malamanmu na soro suke cewa fa in gumma alaikum, idan aka sha makance muku shi, wane mutum? To sai ya ce ana Abdullahi bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakara Ramadan. Abdullahi dan Umar ya ce annabi ya ambaci watan Ramadana. Fa qala, sai ya ce la tasumu, annabi ya ce kar ku soma yin azumi hatta tarawul hilala, har sai kun ga wata. Ru'ya basariya ko kalbiya? Gani guda biyu ne, na zuciya ko na ido? Na zuciya kawai. Na zuciya abin da kake nufi shine mallabi, shine idan mutum ya ji a ransa kawai wata ya kama yanzu zai ce kawai bari ya yi azumi, shine fa kalbiya. To basariya ne kenan ko da ya ce faman shahida minkum shahara, ga aya nan karara, fa ai faman ahdara minkum shahara. Saboda haka ru'ya basariya ce baya. Sannan kuma ru'yar da ake magana kowa ne zai gani ko kuwa? Saboda aya ta ce minkum, ba duka ba, za mu zo mu je nan gaba. Saboda haka ba kowa ne zai je, wani zai wakilci wani wajen ganin. Mutukar an samu adali guda ɗaya ko biyu zuwa sama shikenan. Yawwa, to ayi yaya da makaho? Idan ka ce yanzu ruya, ai shi za ka ce ana wakilci. Kaga da an ce dole sai kowa ya gani da idansa, sai makaho ya zauna ya ce to shi fa ba zai azumi ba. Me yasa? Sai ce Allah ya ce fa man shahida minkum shahara, annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. To sai ya ce me? Kaga annabi alaihi salatu wasallam ya ce wala tufdiru hatta tarawhu, kada ku sake ku sha sai kun gan shi. Fa in gumma alaikum, in aka sha makance muku shi, faqduru lahu, to ku kaddara shi. Faqduru lahu fasara biyu a nan. Fasara ta farko shine ai wata ruwaya tace fa akmilu, shine ku cika iddata 30, ku cika shi. Wasu kuma suka ce a faqduru shine wato kadara ya kadiru daga wa man qudira alaihi rizquhu, ai wa man doyiqa alaihi rizquhu, kawai sai ku kuntato shi ku matse shi a inda yake, kawai ku ɗau azumi. Wannan tana da rauni ta biyun. Waccan ta farko ita ce mai ruwaya cewa wato a cika kwana 30 da zarar an sha makance muku shi. Zai iya yiwa watan fa ya fito amma ba ku gan shi ba. To sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce to ku kaddara shi ya cika kwana 30. To kaga wannan shine abin da wato hadisi kai tsaye ya nuna mana. Kaga saboda shi Allah ya gaya mana ga aya nan a suratu Yunus ne ko, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisaba. Lita'lamu adada as-sinina wal hisaba. Allah ya halitta muku wato rana da wata ne, an gane ko, qaddarahu manazila, Ya kaddara masa wato masaukai, kowanne yana da masauki. Lita'lamu, dan kusan adadin sinina, adadin shekaru, wal hisaba, da lissafi, da shi mutum zai lissafa ya zai fitar zakka a wata kaza ko a shekara ta kaza yake fitarwa. An fahimta da kyau ku? Duk da wannan, to shine lita'lamu adada sinina wal hisaba. Allah madaukakin sarki sai ya ce yufassilul ayati ko ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilul ayati liqaumin ya'lamuna ne ko dan wato ga mutanen da suke da ilimi, wanda suka sani. Haka Allah yake rarrabe ayoyi. To wannan hadisin kai tsaye shi ma mun ji yadda yake magana akan yadda wato za a ɗau azumi. Mu je hadisin gaba. An Ibn Umar radiyallahu anhu qala, radiyallahu anhu ma kenan ko, Allah ya kara musu yadda da dan da uban. Qala, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wasallam asharu hakaza wa hakaza wa hakaza. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wata haka ne da haka da haka, haka ya riƙa nunawa. Hadisi musalsal, musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi an ba anil fata. Sai ya ce yani 30, haka annabi ya riƙa ya ce asharu hakaza wa hakaza wa hakaza, shi wata haka ne da haka da haka, guda 30 kenan. Sai ya ce yani 30 yana nufin kwana 30. Sun maƙala, sannan annabi ya ce wa hakaza wa hakaza wa hakaza, sai kuma yi wa hakaza wa hakaza wa hakaza, sai kuma ya ware ana ta yi, sai lankwashe guda ɗaya. To kaga sai ya ce wato yani 29, ko dai 30, fa in gumma alaikum kenan, faqdiru lahu 30, shine wancan na farkon. Wannan kuma faqdiru lahu, shi kuma kaga 29 kenan. Sai ya ce 29, yaqulu marratan 30 wa marratan 29. Saboda haka karan farko ya faɗi 30, karo na biyu ya faɗi 29. Saboda haka wannan hadisin kai tsaye shi ma mun gane wato abin da yake magana kai dangane da abin da ya shafi adadin kwanaki. Mu je hadisin gaba. An Ibn Umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce inna ummatun ummiya, mu al'umma ce wato ummiya wadda ba ta rubutu ba ta karatu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. An gane ku? Saboda haka ba ta rubutu, ai la naktubu wa la nahsubu, ba ma rubutu ba ma wato ƙididdiga, ba lissafi. Sai ya ce asharu hakaza wa hakaza, wata haka ne, yani marratan 29 wa marratan wato 30. Kaga wannan hadisin yana ƙara fassara wancan, ba cin karo a gurin tamorawa ya ci karo, saboda haka ba cin karo a ciki. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala annabi sallallahu alaihi wasallam aw qala shakkar rawi qala Abul Qasim, Abul Qasim ya ce sumu li ru'yatihi. To waye Abul Qasim a nan? Na annabi alaihi salatu wasalam. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, kun san mun yi bayani a baya, a zamanin annabi an hana sa Abul Qasim, alkunyarsa da sunansa hana sawa akai. Saboda wata ran annabi na tafiya wani ya ce Abul Qasim, sai da annabi ya jiyo sai ya ce ba da kai nake ba, wai da wani yake. Sai annabi ya ce wato la tusammu bismi wa la tukannau bi kunyati, daga yau kan wanda ya ƙara sa sunana, kuma kada wanda ya kuma yin alkunya da irin tawa. Abul Qasim ba. Amma bayan ya bar duniya kuma sai aka dora. To saboda me illar ta kau? Me illar? Saboda kar ka kira annabi ya jiyo ka ce ba da shi kake ba. Kira annabi alaihi salatu wasalam ka ce ba da shi kake ba, ai akwai rashin ladabi, ko ba haka ba ne? Yawwa, to shine yawwa, to sai aka hana gaba ɗaya. Shi za na gaya muku da dan Fodiyo ya zo yana bayanin wa'annan irin wa'annan sunayen, har sai da ya ce hatta mutum ya sa Mamman a ƙasar Hausa, Muhammadu a riƙa ce man Mamman, ya ce bai kamata ba, bai halatta ba. Yace saboda ba girmamawa suna annabi Mamman, a'a Muhammad suna mai daɗi, to ya kamata a girmama shi. To shine abin da yake faɗa. To mu je zuwa hadisi na gaba. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala annabi sallallahu alaihi wasallam aw wake qala Abul Qasim simu li ru'yati. Annabi ya ce ku yi azumi idan kun gan shi, wa afdiru li ru'yatihi, sannan kuma ku sha ku yi sallah karama idan kun gan shi. Fa in ghubbiya alaikum, in an sha makance muku shi, shine gumma. Fa akmilu iddata sha'bana 30, ku cika adadin sha'ban ya zama kwana 30. To a nan bari mu dan dora da bayanin da malamai suke dangane da abin da Wato yin azumi, kaga shi azumi ba a azumta sai da mai bi ru'ya muhaqqaqa, sai an ga azumi tabbataccen gani, ka'ida kenan. Ko kuma aw bi shahadati shahidin adilin, ko da shaidar wanda yake adali. Waɗannan dalilan biyu da su ake ɗaukar azumi: adali ya zo ya yi bayani, ko kuma wato ru'ya muhaqqaqa, gani wanda yake tabbatacce. Shi sa a nan Shankiti, Malam Mukhtarul Aminu Shankiti, da ya zo bayani a ƙarƙashin wayannan hadisan ya ce aka yi tambaya, shin ya halatta a gano hilal da na'ura? Annabi ya ce su muli ru'yati wa abdiru, sai ya ce in dai taimaka za ta yi wajen gano shi, ya ce ya halatta. Shi sa a Saudiya su ana sawa a sa na'ura a haska, su suna yi har yanzu. An fahimta da kyau ko? Domin malaman sun ba da fatawar haka cewa ya halatta. Mu ma nan ɗin ba za su kawai cewa fatawar ba, mutukar ba su da na'urar ne. An gane ko? Da akwai ta za a yi. Eh, ko ana ganowa? Ana ganowa? Na'urar ku ba ta gani sosai. Eh, suna amfani da ita wannan kwamitin ganin wata na Kaduna. Ok, wani daban. Ok, to suna sa su gano? To saboda haka abin da muhallin shahid dai shine Malam Mukhtarul Aminu Shankiti ya ce ya halatta. Ya ce ya halatta cewa a sa a gano, domin ku fahimta da kyau cewa ba kowa ake kaiwa kwamitin ganin wata ba, sai wanda yake ƙwararre mai ilimi kuma wanda yake da ilmul hisab. Kamar misali in ɗan boko ne a ce ya karanta astronomist sosai na gaske kuma ya karanta addini, to wannan zai yi aiki a gurin sosai. Wata rana Dr. Mansur, Allah ya kara masa lafiya, mun je wani program, sai wasu suke complain akan irin wayannan abubuwan. Sai na yi magana da Dr. Mansur, saboda abin da ya bani takaici, na ga ɗaliban ilimi da ake da'awa, kai ma an sa ma wannan shubhar, ina ga wanda kuma ba ɗalibin ilimi ba, suna ta maganganu ana ta zage-zage, ai kaza kaza. Sai na kira Dr. Mansur, nake mar magana domin yana cikin committees. Na ce, "Malam, mutane suna ta complain fa akan abin da ya shafi ganin wata kaza kaza." Wallahi tallahi ya bani lokaci, ya ce min, "Wallahi malam," ya ce, "mutane ba sai mana adalci." Ya ce, "Na rantse da Allah," sai da ya rantsuwa, ya ce wannan matsalar ganin watan ku idan abu ya zo na ganin wata, ya ce ba ma samun kwanciyar hankali. Ya ce kuma sarkin musulmi da ake ta maganganu a kansa, ya ce duk wanda ya zargi sarkin musulmi akan harkar ganin wata sai Allah ya saka mara. Ya ce wallahi ba shi da ta cewa ko ta sisin kwabo. Ya ce duk abin da ya taso, ya ce malamai yake tura, ya ce me za ku ce? Aftuna ma'ajurin. Ya ce ku ba mu fatawa ku samu lada. Ya ce baya magana. Ya ce duk abin da suka yanke shi ake zartarwa. Wannan maganganun da ya riƙa yayi ta yi su na gaya wa ɗan ɗaliban ilimin, sannan suka gamsu. Ya faɗi maganganun da dole ka tausaya. Ya ce kuma matsalan nan bai, ya ce ka kai ka komo ka gani, ya ce babu wanda yake bi ya yi ta don son zuciya, babu. Ya ce idan an yi son zuciya wata riba za mu ci? Ya ce me riban mu a ciki? Ya ce mun kawo musulunci tangarɗa ko malaman? Ya ce ƙwararrun malamai ake da su a nan da ya gaya mun, ya riƙa lissafo wasu malamai da ake da su a Kaduna. Ya ce ƙwararru wanda sun ƙwarance, duniya ta yadda sun san ilimin, kuma malaman addini. To karewa ma ko babu wannan, kai abin da zaka fahimta shine idan Allah ya sa aka samu ahlul zikir aka ba su ɓangarorin su, idan ma zuwa suka yi son zuciya suka baka fatawa ka ɗau azumi ba, Allah ba zai tambaye ka ba kai. To me naka? Babu wani abu da ya shafe ka. Kawai shikenan yanzu idan sarkin Kano yana so a yi sallah ran Litinin, kawai sai ya ce sai an yi Litinin. Ai hankali ma ba zai karɓi wannan ba. To saboda haka wannan wato iya abubuwan da suke faɗa, akwai maganganu da yawa da muka yi da shi wanda yake nuna cewa lallai ya kamata mutane su riƙa yi musu adalci. Dan da yawa mutane zaka je wani sai ya fara surutu ya ce su kaza ɗinsu baya motsa wai sai azumi ya zo. Ni ina wani group, WhatsApp group da duk wata sai an sanar, duk wata. Kai ne baka tashi sanin watan ya kama nawa ga wata sai Ramadanan ta zo. Shi yasa amma wallahi duk wata wannan binciken sai sun yi shi, kuma sai an yanke cewa gobe 1 ga wata. Na'am.
Na'am.
Na ƙasa.
Eh, ƙwarai, ina da wani littafin su.
To tsakani da Allah, ina bibiyar su tsawon shekaru.
Na'am. Na'am.
Akwai da yawa kila na cikin mutane wanda suke bibiyar su, musamman a shafin su na Facebook.
Na'am.
Duk safiya ta lillahi babu fashi tsawon shekaru.
Na'am. Na'am.
Duk rana ta lillahi sai sun yi posting yau kaza ga wata.
Ya hayya kai.
Ba fashi.
Ya hayya kai.
Sannan kuma duk ranar Juma'a ta lillahi sai sun saka update na zakka da abin da yake lissafi na zakka.
Mm mm mm.
Duk Juma'a in ya canza, duk Juma'a za su faɗa tsawon shekaru babu fashi rana.
To, dan girman Allah.
Sannan duk wata na lillahi idan ya zo karewa, za su sanar kwana 2 ko a duba wata rana kaza.
Na'am. Cewa a fara duban wata. Mm.
Kuma in an duba a sanar ga sharuɗan da za ka faɗa na lokacin da ka gani, a yanayin da ka gan shi, da kuma suna ba da shawara idan za a duba wata, mutum kar ya duba shi kaɗai.
Haka. Mm. Haka. Na'am. Mm.
Sannan ya faɗi garin shi da sauran adireshin shi, duka suna faɗin waɗannan. Sannan suna saka lectures da guidance kan yadda ake ganin wata da sauransu. Amma mutane sai a shekara mai
Eh, ba ruwan kowa sai Ramadana ya zo.
sai Ramadana ya zo a manta da ayyukan da suke tsawon shekaru.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Tsakani da Allah ya kamata ‘yan uwa su likin wannan shafi
Wannan ya zama wajibi ma in mutum ya za mu.
ya zama site ɗin.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Ina.
Allah ya saka da alkhairi. To kun ji ma Alhaji ya hutar da ni. Gaba ɗaya bayanin ya gama shi, bara an ɗora. An gane ko? To saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu lura. To dalilai kawai biyu zan kawo. Cewa kaga na gaya muku ana gani ta hanyar ganin wato shahidi adali. An fahimta da kyau ko? Ko kuma ru'ya muhaqqaqa ko bi shahadati shahidin adilin. Kamar yadda aka faɗa. To shine ya tabbata hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, wani mazaunin karkara da ake cewa balaraban ƙauye ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Ibnu Umar ya kawo wato hadisin cewa mutane sun fita ganin wata. Can kai balaraban ƙauye ya zo ya sanar an ga wata. Ibnu Umar ya ce mutane sun fita ganin wata gaba ɗaya. Ya ce ni na zo na ba Annabi alaihi salatu wasalam, ni kaɗai na ce na ga watan, duk mutane ba wanda ya gani. Shine shaida adali muke so mu ba da dalili a kai. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce to ka je ka umarci mutane kowa ya ɗau azumi, ko kuma ya umarci mutane gaba ɗaya cewa kowa ya ɗau azumi, domin Ibn Umar shi kaɗai ya ga wata. Kaga za a iya ɗaukan azumi da me ganin mutum ɗaya adali. In aka ce adali ba wai ana nufin wanda bai taɓa sabo ba, wanda alkhairansa suka rinjayi sharrinsa, shikenan shi ake nufi adali. Don wani zai zo ya ce wani ɗin wani ne zai ce ya ga wata kaza kaza, a'a. Saboda haka akwai wannan matakin da suke ɗauka. Sannan dalili na biyu na balaraban ƙauye shine hadisi Ibnu Abbas, wannan na Sayyidina Umar ne, Abdullahi dan Umar ne, na cewa shi kaɗai ya ga wata, mutane sun fita ba wanda ya gani sai shi, kuma Annabi ya ba da umarni a ɗau azumi. Sannan na mazaunin karkara kuma shine wani wato Ibnu Abbas ya kawo hadisin yake cewa wata rana wani balaraban ƙauye ya zo ya ce Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ni ɗin nan na ga wata. Sai Annabi ya yi mata tambaya ya ce atashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, zaka shaida cewa ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah kuma ni annabin Allah ne? Ya ce ya yadda. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa Bilal je ka gaya kowa ya ɗau azumi. Saboda haka wayannan dalilan sun ishe mu kawai. An fahimta da kyau ko? Sun ishe mu na cewa idan an ba da sanarwar an ga wata, ba kaka sake wani ya sama virus, ba ruwanka da shi. Mutukar an ba da sanarwa ko kuskure aka yi, Allah ba zai kama ka ba.
Karamakallah, wani lokacin aka ba da sanarwa an ga wata, sai ka ga wasu sun ce su ba su gani ba, ba da karatu.
Na'am.
Ko kuma a ce an gan shi a Kaduna ba a gan shi a Kano ba, ko kuma an gan shi a wata unguwar.
Yo, wai sarkin lada ne ya ce wai za a zo a ce an gan shi a Kaduna ba a gan shi a Kano ba, an gan shi a waje kaza ba a gan shi. Ai dawa ba sharaɗi ba ne. Shi ma wani littafi shine littafin da ya faɗa yake cewa moon sighting, ina ji the moon sighting kaza kaza wani abu title an taɓa bani shi, yana nan na turanci ne. Shi ma hatta ikhtilaful madali sai da aka gaya ma bambancin madala'i na bullowar wata, duk sai da suka yi bayani a ciki. Saboda haka ba sharaɗi ba ne an ga wata a Kaduna sai an gan shi a Kano. Mutukar an matsalayin ku ɗaya aka gan shi a ɓangare ɗaya, misali jihohi 100 sai jiha ɗaya ta gani, in dai matsalayin ku ɗaya to wajibi ne gaba ɗaya ku ɗau azumi.
Yawwa, ikhtilaful madali ne malamai suka yi saɓani cewa yanzu Saudiya za ta iya ganin wata ta ba da sanarwa mu ma mu ɗauka. A nan ne ake da saɓani mai zafi, saboda matsalayin mu ba ɗaya ba ne. An gane, amma matsalayi ɗaya wajibi ka ɗauka. Yau ba wani zancen mutane mutum a irin wannan gurin ba kake zama wayayye wajen yin biyayya ga abin da addini ya zo da shi. Ba mutum ya zama ya ɗau ra'ayin riƙau yadda ake yi a social media, kawai mutum ya ɗau irin wayannan ra'ayyukan ba daidai ba ne. Kowa da kuka gani so yake ya mutu ya haɗu da Allah lafiya lau. Duk wanda ka gani so yake ya mutu ya haɗu da Allah lafiya lau. To idan kana so ka haɗu da Allah lafiya lau, ran da gaskiya ta zo ma ka karɓa. Duk kurakuran da kai a baya sai Allah ya yafe ma. Wannan shine abin da ya kamata mu lura mu kuma kiyaye. Na'am, babi na gaba, babi na uku ko? Nan ne? Babu la tuqaddimu ramadana bi sawmi yawmin wala yawmayn. Babin da yake magana akan cewa kada ku gabaci ramadana da yin azumin yini ɗaya ko kuma yini biyu, rana ɗaya ko biyu. Misali, za a ɗau azumi yau yaushe? Yau Talata ko? Ranar Juma'a kawai gobe sai ka ɗau azumi, jibi ma ka kuma Juma'a ma ka tashi da. To Annabi alaihi salatu wasalam, za mu ji yanzu hadisin ya hana, za mu yi istithna'i banda wane da wane, bara mu ji su suwaye in muka biya hadisin. Sai ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya ce la yataqaddamanna ahadukum ramadana bi sawmin aw bi sawmi yawmin aw yawmaini, kada ɗayanku ya gabaci ramadana da yin azumin rana ɗaya ko yini biyu, yini ɗaya ko biyu, illa an yakuna rajulun kana yasumu sawmahu, sai dai idan mutum ne da dama ya saba, misali mai Litinin da Alhamis, kun ji mutum na ɗaya, ko wanda ya ɗauko azumin kafara ya zo ya da shi a gabar, ko kuma wanda yake azumin ramuwa. Kun fahimta da kyau ku? Azumi ne na ramuwa, ya ɗauko ana bin sa na wannan Ramadanan, ya ɗauko watakila wata larura ta hana shi sai da ya fara, yana tsammanin wato zai iya gama azuminsa kafin lokacin, kuma wata larura ta hana, yanzu ya ɗauko azumin, to shi ma babu laifi. Iya wa'annan malamai suka yi istithna'i cewa banda su haka kawai saboda tsabar gwanan cewa yanzu baka azumin nafila ya rage kwana biyu kawai ka ɗauka gobe da jibi, bai halatta ba. Amma wanda ya saba bai shiga cikin wanda aka hana a wato siyamu yau mushakki ba, inda ya saba Litinin Alhamis ya zo yi za a tada azumi ran Talata ya yi Litinin ɗinsa, amma san samu ne haƙuri ma ya bari ya shirya. Eh, domin idan ya huta, mutane ne ka san kowa da irin fahimtarsa, wannan hutun fa tunda ka saba yi sai Allah ya ce ku bashi ladan. Ga hadisi nan kun biya shi a cikin Nawawi cewa duk abin da ka saba yi na alkhairi, rashin lafiya ko tafiya ta hana ka ko wani uzuri babba da malamai suka yi kiyasi kamar irin wannan, cewa saboda dalilin na hadisin da ya hana ka zauna ka ce to yanzu bara a ba da sati ɗaya, ka saba yi ko kuma ka yi Alhamis amma Litinin za ta matse kusa da wato Talata, saboda kawai biyayya ga wannan hadisin sai Allah ya ce ku bashi ladansa. Kamar wanda ya saba nafila ne sai ya yi tafiya bai yi ba, to sai a ce ku bashi ladansa. Amma wani gani yake ko da yake imani ne, irin imanin mutum ne, gani yake kamar ba za a bashi ba. Za a baka, wallahi ko baka yi ba za a baka. Gani yake sai yayi. Shi Allah ba mutum ba ne, irin yadda wato kamar wato lebura ne je in bai fita aiki ba ba za a biya shi kuɗi ba, to gani yake fa in ba aikin nan yayi ba ba za mai aiki ya zo ya ce kaga an yi yawa kai koma can. Shi gani yake gwara a bar shi ya aikin sa a sallame shi kawai. Inda zai ce koma, in dai ba taɓa yi masa yayi ba to ba zai gamsu ba cewa koma can in na gama zan sallame ka. To zai ta gaya wa zuciyarsa sallama ta da zai fa 1,500 da ake bayarwa, 500 zai ban, ko kuma ya ban 200 ya ce in sha ruwa tunda ba a sani ba misali. To Allah ba mutum ba ne. Eh, idan yayi alƙawari la yukhliful mi'ad, baya saba alƙawarinsa gaba ɗaya. To saboda haka wannan shine abin da malamai suke bayani a kansa. Malamai sun yi saɓani akan wannan hanin, hani ne na haramci ko na karaha? An gane ko? Yawwa, hani ne na haramci ko na karaha? Daga bayanin nan da dai za ka gane hani ne na mai haramci.
Eh, musamman ranar da al-yawmul ladhi yushakku fihi, ranar shakku, ranar da ake kokonto, musamman wannan ranar. Domin wato Ammar bin Yasir yana da ruwaya da yake cewa Annabi ya ce man sama al-yawmul ladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim. Duk wanda ya azumci ranar da ake kokonto a kanta to ya saba baban Alqasim. Domin wanda ya zo ya ce yanzu misali sai ya kwanciyarsa bacci ya ce bari kawai zai tashi da niyyar azumi, shi ba zai saurara ba, zai tashi da azumi kawai an gan shi kenan, ma ba a gan shi ba shi kenan. To ba wa Allah haka, domin Annabi cewa la siyama liman lam yubayyitin niyya, ba azumi ga duk wanda bai kwana da niyya ba. Duk wanda ya tashi washe gari bai kwana da niyya ba, sai ya tashi washe gari ba azumi ya fito da irin wannan matsalar, to ba zai sha azumi ba kuma sai ya biya bayan sallah. Shine hukuncinsu kawai, bayan sallah sai ya biya. Sannan idan ya sake ya sha to ya karya azumi da gangan. Domin ka'ida shine kafin bullo alfijir akwai waya, yanzu baka da uzuri, akwai waya ka sa ta a silent, me ake kiransa, alam, ka sa ta a alam ta tashe ka ƙarfe 3 dare. In ka tashi duba wayarka ka ga me duniya take ciki, me ya faru, domin zai wahala a ce ba a sanar ba. Gaba ɗaya za ka ga sanarwa a abin banza ma sanarwa ake wallata za ganin wata. Saboda haka in ka duba za ka ga cewa to an sanar da cewa an ga wata kaza kaza, to sai ka kulla niyyarka a lokacin. Shikenan. Na'am. Niyya biyu shine magana da na yayi Malam Musa, bacci kake ne? Cewa masu niyya biyu, cewa wani ya ce to an gan shi shikenan, in ba a gan shi ba ta kansu na gina magana ta ayo, to baya wa Allah haka ai raba kafa kenan. Yau wani mutum ya tashi in an gani shi Allah za ka yi wayo. Saboda haka idan an gan shi ma azumin ka bai ba, ba zancen shi ne muka ce ba uzuri, domin akwai waya a yanzu. In ma ba waya sai ka fito kai tambaya. Ai lokacin da za a azumin Allah yadda ana gobe sallah za ka ga ba a bacci sosai. Da ka fito za ka ga masu indomi da masu shayi, sai ka tambaye su me ake ciki ne, da Allah a rediyo me aka ce, sai ka tambaya. Wannan shine ballantana yanzu duniya tana tafin hannunka, ko me ake ciki za ka gani, ba wani uzuri da za a bayar gaskiya. Na'am. To kaga wannan hadisin kamar yadda muka faɗa yana nuna haramci. Sannan haramun ne mutum ya azumci ranar kokwanto, shine siyamu yawmu shakki. Haramun ne. An gane? Domin mai al'asulu fil ibadati at-tawaqquf. Haka ne a cikin qawaidul fiqhiyya abin da ya kawo kenan, al'asulu fil ibadati at-tawaqquf. Asali ibada ba a yi sai an ce ba kai. Duk abin da yake ibada. Shi kuma asali a cikin al'ada shine halal, sai abin da shari'a ta hana. Wannan formula ce. Asali a ibada kowace iri ce haramun ne ka yi ta sai an ce ma kai. Asali a cikin abin da ya shafi al'ada halal ne sai abin da shari'a ta hana. Shi sa wani ya zo ya ce ma rigarka irin wannan da ka sa me kaza, ai kaga yanzu ba wanda zai taba kawo ma hadisi ko ɗaya da ya nuna ma Annabi ya taba sa riga mai gajeren hannu. Rigunan Annabi alaihi salatu wasalam sai sun wuce nan, sai sun zo nan gurin duka, sai sun zo tsintsiyar hannunsa. Amma yanzu ba wanda zai ganka da riga mai hannu iya nan ya ce ai ba sunna kai ba, ba lada. To ai dama waye ce ma, domin al'ada ce, asalinta shine halaliya, sai abin da shari'a ta hana. In ka ji mutum ya yi ma wannan tattauna za ku yi addini, kwashe kayanka ka tafi, bata ma wallahi bata ma lokaci zai, dan bai ma fahimci addini ba. An fahimta? Domin al'asulu fil ibadati at-tawaqquf. Asali a duk abin da yake na ibada, shi yasa idan mutum ya zo da matsalar ibada shi za a tuhuma, waye sa ka? Shi za a tuhuma, domin al'asulu fiha at-tawaqquf, lima za fa'alta kaza wa kaza, shine abin da ake magana. To shi sa shi fahimtar addini, shi sa ai hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Fahimtar addini ta fi komai tsada. Fahimtar ba Allah ya fahimtar da mu. To wannan shine abin da ma to malam ya kawo dangane da abin da ya shafi wannan. Babun asharu yakunu 29, shi ma ba mu da matsala, mun wuce shi a baya, cewa yayi wato wata yana kasancewa kwana 29, amma akwai ƙarin fa'ida. An Ummi Salama radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam halafa la yadkhulu ala ba'd ahlihi shahran. Ummi Salama Allah ya kara mata yadda take cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya rantsi cewa ba zai shiga gurin iyalansa ba tsawon wata ɗaya. Wata ɗaya ya ce, saɓani kenan.
Shi sa wanda zai zo ya ce ma ba a samun saɓani gidan aure, ɓata ma lokaci yake. Dole ne akwai saɓani, akwai shi. Illa iyaka wato mutum ya yi ƙoƙari ya gan saɓanin ya faru, ya za a magance shi. Amma dole ne, dole ne. Idan ka zo ka ce mana ka yi shekara 50 ba a samu saɓani ba, sai mu ce to ka fi Sayyidina Ali da Nana Fadima kenan. Eh, ƙwarai kuwa, yar gidan Annabi da kanin Annabi. Ai ka san ba zai yiwu ba saɓani dai, sai dai kowa kamar yadda ake faɗa, kowa da irin hoton gidansa, lifestyle ɗin gidansa daban na ko ina daban. Yau akwai wanda in abin ya zo na saɓanin sai ga ya kau da shi, amma already abin ya ɓata masa rai, bai ji daɗi ba, amma sai ya danne. Shi ne abin da ake magana a kai. Amma Annabi alaihi salatu wasalam da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, ya fi kowa ɗabi'u kyawawa, ya kaurace wa mata, ballantana ni ko kai, hancin gauta kiɗan ka na jiyo warin takalmi, to ina ga ni ko kai tsakani da Allah, ai mun babi aula kenan. To shine abin da yake faɗa ne, ya ce to Nana Ummu Salama ta ce Annabi ya rantse ba zai shiga gurin iyalan ba, domin abin da ake so kenan. Idan wani abu ta yi ma ya ɓata ma rai, bar gidan kawai, in ka je ka huce sai ka dawo, domin zaman ka a gidan zai iya haifar ma da wasu matsaloli da yawa. Shi yasa wani lokacin mata suna yawan nan complain din, ina magana kai mun shiru ko hajiya, ai shi baya amfani da emotion ne. Yawwa, ke ko emotionally kike aiki, shi yasa yake ƙyale ki. Wannan shirin nasa wani relief ne, idan kika sake yi magana rai zai ɓaci kuma. Saboda haka za ta ce wai tana ta magana, ina ta magana kai mun banza kaza kaza, banzan nasa shine alkhairi a gurinki. In kika matsa sai yayi magana, ba za ku ji daɗin magana ba daga ki har gidanku. Allah yawwa, to shi sa idan abin yayi yawa sai ya tashi ya fita kawai. To kaga, to sai ya ce falamma madati sa'atan wa 20 yawman, yayin da kwana 29 ya shuɗe, gada alaihinna, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya sammako ya shiga gidan. Ba za ka ji ɗabi'an mata aura ko ya shiga da yamma. Faƙila lahu, sai suka ce da shi, ya nabi Allah, to annabin Allah, halafta kai da karantse Allah ta dkhula alaihinna shahran, rantsuwa ba kai kace ba za ka shigo gidan nan ba sai kai wata ɗaya. Bayan na Aisha ta ce wata ɗayan nan fa har da masu rubuta da gawayi cewa yau yayi ɗaya, sai a zana a ce biyu, uku, abin yana ta damun su, amma ya dawo yau ana ce mara waye ce ka shigo, wata ɗaya kace. Kala sai ce inna shahara yakunu 29 yawman. To ai bayan Allah shi wata yana kasancewa kwana 29. Shi za ake gaya masu kafara wanda tsautsayi ya hau shine kafara azumin ka farkon wata an kana son gara basa, duk da cewa ba fata ma ake ba. An gane wanda larura ta haushi in ya fara farkon wata in Allah ya yarda, to abin da yake idan wata ya yi nukusani ya ci wilis, to ya yi wata ɗaya. In ɗaya watan ya kuma shiga, domin a jere ake yi, ya kuma ɗaya watan zai iya azumi 58 shikenan. Amma in ya sake fara tsakiyar wata to sai ya yi 60 ba ƙaƙƙautawa. Allah ya kiyaye. To saboda haka wannan shine wato kwana 29 shine dai ayar da muka kawo, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Wane mutum? Kaga wannan hadisin yana nuna mana ya halatta mutum ya rantsuwa kenan kan cewa wallahi ba zan kuma zuwa ɗakin ki ba har kwana 3. Halaccin rantsuwa yake nuna wataƙila dan ya wato huce daga wani abu da aka yi masa. Wannan ya fi sauƙi akan ya sake ta yi, ya fi sauƙi idan ya samu sauƙi a zuciyarsa. Sannan kuma zai iya yiwuwa ashe mutum ya zamto wato i'tizalin nasa ga matarsa ya zamto ya bar ɗakinta, inda ɗaki ɗaya suke kwana ya bar ɗakin. Malamai sun kawo wannan a ƙarƙashin wannan hadisin. Malamai suka ce wala yaktafi bi tarkil firash, baya nuna kawai barin shimfiɗa kawai, ba wannan kaɗai yake nuna. Shi ma Sayyidina Ali ai kaga masallaci ya koma, Annabi ya ce kum ya abat turab, ya kwanta a kan turbaya ma. An gane ko? Yawwa. Babu bayani ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wasallam shahara idin la yanqusani. To ga wani babin da yake magana akan cewa ma'anar faɗin Annabi da ya ce shahara idin, Watannin idi, sallah karama da babba, la yanqusani, ba sa tawaya. To, ba sa tawaya. Sai ya ce ana Abi Bakar ta Nufai'u bin al-Harith ta mora sun ce ba wai ba wannan sahabin. Sai ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce shaharani la yanqusani, watanni guda biyu ba sa tawaya. Shahara idin, watan wato watannin idi, Ramadana wa Zulhijja, da watan Ramadana da Zulhijja ba sa tawaya. Me ake nufi da wannan kenan? Cewa ba za su taɓa tawaya ba sai sun cika kwana 30, ko ba haka ba ne? A zahirin hadisin haka ya nuna, haka ya nuna cewa ba sa tawaya sai sun cika kwana 30. To bara ku ji maganganun da malamai suka yi. Malamai sun yi ƙara wa juna ilimi akan wannan. Akwai waɗanda suka ce suka ɗauke shi a zahirinsa kawai duk azumin Ramadanan ya zo sai an yi 30. ‘Yan zahiriya kenan sa su Abu Dawudu zahiri. Saboda haka gaba ɗaya azumin Ramadana ba mai 29. Domin bara in tambaya, sau nawa Annabi alaihi salatu wasalam ya taɓa azumi 29 ko 30? 30 sau nawa ya taɓa yi? Sau ɗaya? Ko za a dubo? Za a duba? A watan azumi to shi kenan a duba, amma yanzu Alhaji Yallaɓai ya ce sau ɗaya, to ku duba. To sai ya ce tunda babin azumin muke, amma a dubo mana tunda ba watan azumin muka shiga ba mu makara ba, cewa sau nawa, dan domin zai baka haske na cewa ka gane matsalar yan zahiriya suna kan daidai ko kuma mun ruguza su. Wannan kenan. Saboda haka akwai wanda suke akan wannan cewa ai la yakunu shahrul idi illa 30 yawman, in dai watan idi ne dole sai an yi kwana 30. Wannan magana kuma ta fi kowace rauni a maganganun, ta fi kowace rauni, domin malamai sun juyar da ita. Kun san da wani hadisi suka rusa ta? Da Annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. A to an idan kuka gan shi fa 29, ga Annabi ya ba da umarnin cewa ku yi in kun gan shi, kuma an gan shi, ba shi kenan ba. Fa in gubbiya alaikum aka ce, ashe zai iya, za a iya ganin sa kenan. Yawwa. Sannan akwai wanda suka yi ta'awilin sa, suke cewa kamar Imam Ahmad da Imam Bukhari, cewa ai la yakuna ne naqisain. Abinda suke faɗa shine fa in ja'a aduhuma 29 ja'a al-akharu 30. Wane mutum kaji wato shi sa in ka karanta Bukhari a gaban malami ko in ya riƙa fitar ma da fiqihu da yake, saboda zaka ga kamar yadda ake faɗa hadisai 9,000 a Bukhari da wani abu, amma gaba ɗayan ka tattare hadisan ba su fi 2,000 da ‘yan kai ba, saboda mukarrar. Kun fahimta? Za ga hadisi ya maimaiti sau 10, to har shi aka lissafa ma. Eh, shi sa dan ka ya haddace Bukhari kar kai mamaki, hadisai ne 2,000 da wani abu, mukarrar ne kawai maimaituwa da suka riƙa sai aka lissafa su a matsayin hadisai 9,000 da wani abu. Saboda za ga hadisi ɗaya kamar misali sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli yawma la zilla illa zillu, sai ka gan shi a babin zakka, sai ka gan shi a babin, kun fahimta, duk kowace gaba in ta zo ko babin adalci sai ka ga ya fito kowanne guri in ya je sai ya saka shi, domin mahallin shahidi yake so ka kalla kawai. To shine mukarrar wanda suke zuwa an maimaita su. Sai ya ce abin da ake nufi idan watan Ramadana ya yi nukusani to na Zulhijja sai ya cika. Idan na Ramadana ya cika labudda minhu, shi kuma na Zulhijja ya tawaya. Wannan shine akwai har yanzu in mutum yana bibiyan malaman tsoro akwai wanda suke akan wannan fahimtar, za ga suna gaya ma haka. An fahimta da kyau ku? Yawwa. Sai dai Ishaq ibn Rahawaihi, an gane ko, shi kuma yana ganin ai la yanqusani fil fadila. Wannan magana ta yi min kyau, cewa abin da ake nufi ba za su taɓa tawaya na wajen falalarsu ba shine ko da kwana 29 mutum ya azumta to ladan kwana 30 za a bashi.
Wannan fasarar bata fito ba, ta fito yadda ya kamata. Ko kwa ka yi aikin kwana kaza, to bonus ɗin da gwamnati za ta yi, misali an ba da hutun kwana kaza, an ce kowa ya zauna a gida saboda corona, ba za ka aiki ba, sai a biya ka kuɗin aikin kuma. Ai ka sha, ka ci bonanza, falalarka tana nan ta aikin da ka je. To idan mutum ya yi kwana 30 yana azumi, wani watan ya zo ya kwana 29 a wata shekarar, to yadda aka bashi ladan kwana 30 haka za a bashi na kwana, wato a 29 ma haka za a bashi na 30 ɗin, shine layan kusa ne. Sannan rashin tawaya, to wata kila wani ya ce to mun gane na Ramadana, shi kuma na Zulhijja fa? Shine suka ce ɗaukansa za ka ya ɗaiɗaiku ba sa tawaya, shine saboda azumtar hadisin Qatada, azumtar ranar Arfa za a baka ladan shekara 2 da kuma sauran kwanaki da ake azumta, da shi suka ba da amsa. Sannan shi ma a Ramadanan bayan nan akwai Lailatul Qadri, shine layan kusani, wai wannan falalar da suka ɗiba masu ɗimbin yawa shine layan kusani. Wannan fahimtar ta uku ni na fi gamsuwa da ita. Eh, sosai, cewa ba abin da Allah zai tauye ma duka, ba abin da Allah zai tauye. To wannan shine. To kaga abin da malamai suka kawo kenan. Wannan hadisin za mu iya shiga wani babun? Na'am, babu bayani anna dukhula fi sawmi yahsulu bi dulu'il fajr. Babun da yake magana akan cewa anna dukhula fi sawmi, wato shiga cikin azumi yana tabbatuwa ne ta hanyar bullowa alfijir. Kafin alfijir ya bullo har yanzu baka shiga azumi ba. A nan ne za a yi ma bayanin cewa an kawayi gari da janaba ko kayi kaza da janaba misali, an gane ko yawwa, duk a nan zai fito. Wa anna lahul akla wa gairuhu, mutum zai ta cin abinci, wa inna lahul akla, anna lahul akla wa gairuhu, zai ta cin abinci da waninsa. Sai ce hatta ya dilu alfajir, har sai alfajir ya bullo. Wa bayanu sifatil fajr alladhi tata'allaqu bihi al-ahkam, da bayanin sifar alfajir din da hukunce hukunce suke da alaka da shi, domin annabi ya gaya mana hadisin Bukhari, alfajru fajrani, fajrun sadiq wa fajrun kadhib. Alfajir guda biyu ne, akwai na ƙarya akwai na gaskiya. To sai ya ce me? Sannan sai ya ce min ad-dukhuli fi sawm, na dangane da shiga cikin azumi, wa dukuli waqti salati subuhi, da lokacin da shiga lokacin sallah asuba, wa gairi zalika, da wani haka. Ana Adi bin Hatim radiyallahu ta'ala an karɓo ga Adiyu dan Hatim, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Aikon haka ne ba mu da cikakken lokacin kenan. An karɓo daga Adiyu bin Hatim, Allah ya ƙara masa yadda, mu gani. To Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda. A kale ya ce lamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswadi, iya nan yayin da wannan aya ta sauka har sai wa kulu washrabu ko hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, wato ku ta ci kuna sha har sai farin zare ya bayyana a gare ku daga barin bakin zare, shine har sai ya zanto za ku iya bambance bakin zare daga fari ko fari daga baki. Lokacin da mutum yake bacci abin da suke yi za mu ji, sai mutum ya samo farin zare da baki kawai zai sa a ƙarƙashin fulo ya ta sheƙa bacci, in ya farka ya ga baya bambancewa kawai zai ɗora. Sai ya ce amattu ila iqali aswad, ya ce sai na je na samo wani zare wani da baibayi baki, in ji Adiyu bin Hatim, faja'altuha tahta wisadati, na sanya shi ƙarƙashin fulona. Faja'altu anzuru fil layli, ya ce duk dare sai in riƙa farkawa in kalla, fala yastabinu li, ya ce na'am, wa ila iqalin abyad, ban ga gurin ba afwan, wato wa ila iqalin abyad, sannan kuma ya kalli ɗaya da baibayin ɗaya zaran wanda yake fari. Faja'altu ma tahta wisadati, ya ce sai na sanya su ƙarƙashin, wato abin nufi amatu ila iqalin aswad wa ila iqalin abyad, na je na nufaci na samo, shine fasara, na samo farar igiya da kuma bakar igiya, farin zare da bakin zare. Faja'altu ma tahta wisadati, sai na je na sanya su ƙarƙashin fulona. Faja'altu anzuru fil laili, duk dare sai in farka an duba, fala yastabinu li, bana bambancewa. Yace fagadautu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da abin yayi min yawa sai na yi sammako na tafi gurin annabi alaihi salatu wasallam, fa zakartu lahu zalik, Na ambata masa haka. Faqala, sai annabi ya ce inna ma zalika sawadul layli. Ai al-aswad da Allah ya faɗa a cikin ayar ana nufin duhun dare. Wane mutum? Ashe dai ba larabci ne kadai zai sa ka fassara aya ba, domin Adi bin Hatim din larabcinsa sai da ya kasa gane wannan ayar, sai da ya ji annabi ya yi mar bayani. Sai ya ce wa bayadun nahari, da kuma hasken yini. Su ake nufi, su ake nufi da wannan. Mu je ɗaya hadisin. An Sahal bin Sa'adin qala unzilat wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. In kun lura da kyau, ɗaya ayar da muka ɗauko cewa hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, iya nan aka tsaya, tana da fa'ida ku lura. Nan kuma da ya zo sai ƙara da min al-fajr, an ƙara kenan. To bara ku ji, ya ce walam yanzil min al-fajr, ba a saukar da min al-fajr a farko ba, shi yasa bai gane ba. Yace fa kana rijalun idza aradu sawma, sai mazaje suka zamto. Kaga rijal a nan ana nufin maza kawai ko har mata? Maza da mata? Me dalilin ku? A bani aya. Arijalu qawwamuna. Ai kuma ka dora ka daba wa kanka wuka a nan, da maza kawai take ayar da na barakallahu fikum, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala. Saboda haka rijal a nan inda maza Allah yake nufi kawai zai ce wato maza zakarun zai amfana, zai yi magana da shi, kun fahimta? Amma rijalun ana nufin wato wanda yake zakakuri, namiji ko mace, kun fahimta ko? Ba ana nufin maza kawai. Wani ya zo ya ce mazajen da in kai wannan fasara za a ce kai baubawa ne. Eh, saboda haka ana nufin namiji ko mace wanda yake wato lafiyayye, la tulhihim tijaratun. To sai ya ce kaga walam yanzil min alfajri fa kana rijalun idza aradu sawma, sai aka samu wasu mutane idan suka yi nufin yin azumi, rabada adon fi rijlihi alkhayda alabyada wal khayda alaswada, sai mutun ya daura farin zare ko bakin zare, farin zare da bakin zare a kafarsa can wajen kafa, yana ta bacci, in ya farka sai ya kallo wannan farin zaren a kafarsa. Shi sa aka ce da baibayi zai daure kafarsa da shi. Walam yazal ya'kulu hatta yatabayyana lahu, wataƙila ga abinci a gefensa, in ya farka fa zai janyo kwanan abinci ta cin abinsa hani an mari'a, ba zai daina ci ba, wato hatta ya tabayyana lahu ru'yatu ma, har sai ya iya bambance tsakanin farin da baki. Fa anzalallahu ba'du, bayan nan sai Allah ya saukar da min alfajiri. Wane mutum? Ashe ana iya samu a aya ɗaya ma a gutsirata. Ga dalili a laramomi. Saboda haka aya ɗaya ma a gutsirata. Yace fa'alimu annahu innama ya'ni al-lailu wan nahar. Yace sai suka san cewa ashe ayat tana nufi, annabi yana nufin dare da yini, shine baki da farin, duhun dare da hasken alfijir shi ake nufi. Wane mutum? Wannan shine. To mu je, ina ji za mu karasa. Sai ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhu ba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Bilala yu'adhdhinu bilayli. Haƙiƙa Bilal yana kiran sallah da daddare ne, cikin dare, shine kiran sallar fari. Fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yunadi ibn Ummu Maktum, har sai dan Ummu Maktum, Abdullahi ibn Ummu Maktum, wanda abasa wata walla ta sauka a kansa, har sai ya kira sallah sannan za ku daina cin abinci. Za mu zo mu ji me dalili shi sai ya kira sallah. Ana Aisha radiyallahu anha anna Bilal, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace lallai Bilal kana yu'adhdhinu bilailin, cikin dare yake kiran sallah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce wa kulu washrabu hatta yu'adhdhina Ibnu Ummu Maktum, kowa ya ci ya sha har sai kun ji dan Ummu Maktumin ya kira sallah. Fa innahu la yu'adhdhinu hatta yatlu al-fajr, domin shi baya kiran sallah sai al-fajr ya bullo. Gaya mar ake a ce to al-fajr ya bullo, sai ya je kira sallah. Ana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yamna anna ahadukum aw ahadan minkum wato adhanu Bilal min suhurihi, kada wato kiran sallar Bilal ya hana ɗaya daga cikin ku ko wani daga cikin ku, kada ya hana shi yin sahur ɗinsa. Fa innahu yu'adhdhinu, domin yana kiran sallah, aw yunadi bilailin, ko yana kiran sallah da daddare, liyarji'a qa'imakum. Wannan kiran sallah da yake yana yi ne dan mai qiyamul laili ya dawo ya tsaya haka, eh, ya dakata haka. Sannan kuma waliyunabbiha na'imakum, dan ya fadakar da mai bacci. Shi yasa yake cewa as-salatu khairun minan naumi. Walaysa lahu an yaqula al-fajr aw as-subh, an gane ko? Walaysa lahu An ya kula subhu wa an ya kula alfajru aw subhu. An fahimta da kyau ko? Walaysa lahu, kaga idan ya zo shi a wato sayyidina Bilalu, abin da ya zo idan ya zo yin wannan ba yana gaya muku cewa alfajir ne ya bullo ko asuba ba. Sai ya ce me? Wa qala bi asabi'ihi, sai wa fa'ala kenan, qala bi ma'ana fa'ala, sai ya haka da hannayensa, wa rafa'ahuma ila fawqu wa da'da ila asfala. Kun gane ko? Sai ya daga hannayensa zuwa sama, sannan ya sako da su ƙasa, hatta ya kula hakaza, wato har sai ya ce hakaza, wato har sai ya aikata haka. Abin nufi har sai ya gaya muku cewa alfijir ya bullo. Shi Ibnu Ummu Maktum kenan, shine hatta ya kula hakaza, hatta ya fa'ala hakaza, har sai ya gaya muku cewa alfijir ya bullo. Kamar mun je ƙarshen babi ko? Na ga kamar da hadisi ɗaya a ƙarƙashin na. Ok, shikenan, babu fadlus suhuri ko? To nan za mu tsaya. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙo Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah Maɗaukakin sarki ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Muna roƙo Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Waɗanda suke neman ƙasar mu da matsala, Allah ya maida sharrin su kansu. Muna roƙo Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa la umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah gobe wannan littafin za mu biya.